Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kun saba kuna ganin mu da 'yan wasa daban-daban da wayanda suke ta ƙoƙari a faɗin duniya akan harkar wannan wasan gargajiya. To a yanzu kafin ce komai, za ku gani da babban baƙonmu wanda ya shigo cikin wannan gida wanda za mu tattauna da shi, wato ɗan Sama'ila na Shagon Alabo. Ɗan Sama'ila na Shagon Alabo, sannan ka da shigowa wannan fili.
Barka da zuwa.
Ka ɗaga murya sosai.
Barka da zuwa, sannun ku mutane masoyanmu masu kallon mu.
To ɗan Sama'ila na Shagon Alabo, mun ga kamar da ana tunanin ba ku da ƙwari a harkar dambe, ba kwa yin dambe, lokacin ku ya riga ya wuce, kuma gashi ana ganin kamar shekarun ku ba wasu shekaru ba ne wanda za a ce wasan dambe ya gagare ku. A ɗan Sama'ila na Shagon Alabo, za ka iya gaya mana yanzu shekarun ka nawa a duniya?
Gaskiya ni shekaru na zan yi shekara 28.
Shekara ka 28.
Gaskiya.
To shekara 28, kaga akalla za a ce kamar yaro ne kai yanzu, har yanzu da ƙarfinka a jikinka, amma kuma gashi a zahiri wasu ma 'yan damben za su dinga ce muku kamar irin masta haka, wanda ake ganin cewa kamar lokacin ku ya wuce. Wai me kake ganin da ya kawo wannan hakan? Gashi dai da yarintar a shekaru, amma kuma a ƙarfi za a ga cewa to ɗan ba ɗan Sama'ila ƙarfi ya ƙare ne ko ya wannan abin yake?
Wallahi ba haka ba, da duniya kenan.
Na'am.
Wallahi ba arewa ne. Duk wannan damben da ake yi, mun aka yi irin saninmu su Shamsun ƙanin Yemi, su Dogo na Karkarna, su Inda da suwaye suwaye suna nan da su Kwalawa, su Shagon Abatan Mai, su Shagon Mada.
Kwalawa,
Tun da ba mu daina ba. In irin wannan abin aron ya zo, tun da can mun yi wahala. Ko ba lokacin kuma da muke wahala, wannan abin arzikin bai zo ba. Wannan abin bai zo ba lokacin kuma wahala muke yi. Amma tun da ƙaruwa ta zo, ya kata mu ma a taimaka mana sanin mu.
Yanzu dai ɗan Sama'ila na Shagon Alabo, kana so ka ce kamar yanzu a faɗin duniya, kamar yadda dambe ya ci gaba, ake ganin cewa ya ci gaba, abubuwa sun zo na ci gaba, irin kamfanonuwa suna shigowa su yabi 'yan dambe ko su ce a kawo musu 'yan dambe. Kana ganin cewa kuma idan aka sa ku a cikin wannan za ku iya, banda ana ganin cewa ku yanzu damben ku ya riga ya ƙare?
Gaskiya ne wannan don baka za mu iya. Mu ba dan mu arewa. Lokaci ne kawai ban mama, kuma yanzu muna yi dambe. Mu a yabo irin sanin mu ma, irin damben kamar nan aka yabo irin sanin mu ma muka da nausa a ga da mun sha wahala. Kuma yanzu kuma harkan ƙaruwa fara zuwa cikin ta, an fara samun ƙaruwa.
Wato ci gaba dai ya fara zuwa harkar wasan dambe.
Ci gaba fara zuwa harkar wasan dambe. Sai ga ɗan dambe ya yi dambe, ana ba ɗan dambe 300,000 da bashi, 200,000, 500,000. To mu da muka dan wannan wahalan iya mu sanin mutum mariya mu ma ya dan taimaka mana, eh, mun fahimci wani abu.
Yanzu misali mutane suna so su gane wannan batu naku. Kai yanzu misali kana ganin cewa idan aka ce an ɗauko ku an sa ku a irin damben gasa ɗinan da ake yi, wai kana nufin za ku iya ne, ko kuma kana ganin inda ake ganin ƙarfin ku ya riga ya ja, ba za ku iya ba, lokaci ya wuce da ku? Ya kai kake fuskanta? Kai na tunanin an ca ku yanzu an ce ɗan Sama'ila ka zo an sa ka a ciki, za ka iya wannan wasan?
Gaskiya Allah ya da ne ya ba ma na gaba ba za mu iya, saboda ba ƙarfin mu ya ba ba. Kawai lokaci ne ban mu, amma a yanzu da dambe a hannun mu daga da sanin mu duka kowa da dambe, kawai lokaci ne ban mu. Kawai a san lokaci baƙo ne.
Haka ne.
Amma lokaci yanzu ne ba ma yi. Amma duk inda ake dambe kowa san duk masu dambe ne mu. Ko ba ko duk ba ko wallahi Allah mai ko ina yake dambe ba inda ba za mu iya zuwa mu yi ba, saboda faruwa ɗaya ce, faruwa ɗan dambe ne.
Gaskiya ne.
Sana'ar mu ce tun muna wallahi tun ina yaro nake wannan sana'ar. Tun ana ban 200 kuɗin abinci, an na dawo ana ban 500, har ta kawo ana ban kuɗin ɗaki ma da kuɗin abinci. Kuma tun ina bacci ina yaro, tun da can tun kan ƙarfi mai kawo mana kyawun zara, balle ƙarfi na ma gama kawowa. Kuma sai kuma da ƙaruwa ta zo kuma ba za mu nema ba, tunda ba mu daina ba, ba mu tuba ba. Ga mu nan da yawa, muna da yawa, ga mu kaman gani ga su Kwalawa, su Shagon Mada, su Shagon Abatan Mai, Duk ga mu nan su Bagon Sisko.
Ai dan Sama'ila, ana ganin cewa idan aka yi boko misali a wannan yanzu kamar ba za ku iya komai ba, tunda lokaci ya riga ya ja yanzu, wanda ake ganin cewa za a iya yin kamar turmi uku da su ko huɗu za su iya ɗaukewa, wanda ana tunanin yanzu ku daga an fara turmi na ɗaya ta na biyu za ku iya kasawa, saboda kun riga kun, ko in ce kun ragargaje, kun riga kun ragargaje misali, ba za ku iya ba. Ya kake duba da haka?
To mai gida, ni wallahi ba na duba wannan, ni wallahi Allah ta ba za mu iya. Saboda menene? Saboda wahalan da ma muka da ya mu ɗauka. Yaran zamanin ma ba za su ɗauka ba, saboda iya damben ma ba ɗaya ba. Ko ba haka ba? Ai dambe ana son ka san mabuga shine dambe. Sai in kawai dan kallo ce kai gaskiya wannan fa ya iya dambe, ya iya shi ba.
Yanzu mu taɓo baya, ɗan Sama'ila na Shago Alabo. Ka yi zamani kuma da yawa mutane yanzu za su ji shekarunka, wanda a shekarun nan naka ya kamata a ce a yanzu ne ma kake kan ganiya, amma kuma a inda damben ya zo muku sai ake ganin kamar kun riga kun tsufa a damben ma gabaki ɗaya. Muna so masu saurare suna kallon ka a can, kana hango su, suna so ka gaya musu irin zarrar da ka hau har ka kai yanzu misali, wanda kake da wanda da ana cewa shi dan dambe in ya fiye hawa zarra nan da nan ake ragargaje shi baya iya. Wace zarra ce wacce ka hau su, wacce lokacin ka bai kai ba ka hau su? Muna so ka lissafo mana su.
Gaskiya alhamdulillah, ni a lokacin na hau zara ba sa da, saboda ni a lokacin ma kan ƙarfi na kawo ma aka kawo mai dambe da Shagon Buhari. Allah ji kan rai, Allah ji kan rai, mai dambe da Bago Musa, ƙarfi na bai kawo ba ma. Mai dambe da Ogo ma, Ogo ana cewa Ogo sarkin Ogo Ashir, Ogo sarkin dambe.
Wani Horo? Ashir Horo? Ka yi dambe da Horo?
Wallahi mai dambe da shi.
Eh, to kisa nawa ya ma dan Sama'ila?
Dan ba mu biyu ma da shi, wallahi Allah ba ki samu mun nan kuma wallahi tun na bige shi. Wallahi Allah ga ta haka mai. In ban da ma wallahi Allah ga ta kai, wallahi tun na bige shi a Kano.
Shi Horo?
Wallahi Allah.
To.
Shi a gobe wallahi Allah shi yana cewa ba kuɗi, wallahi in ban da an mai gata wallahi tun na bige shi. Kaga kamar su wannan shagon an gwara maɗa wadda cikin su manyan su ba.
Na ji kana maganar kayi dambe da Sanin Gura Maɗa.
Ba Sanin Gwara Maɗa ba.
Ok, wane?
Da su wannan shagon Reza Bunza.
Da eh, sai zo Reza Bunza.
Su dan Rabu Gwandu. Su Bagon Gwadai. Su Aminin Gwadai. Wallahi Allah mai gida ɗin na dambe da su tun ƙarfin ya kawo. Tun a lokacin mu ana gani ya waye ne wannan yaron zazai kamar sa watan bagaye. Ko ba haka ba? Duk ma dambe da su tun ƙarfi ne kawo, ba ƙarfi ne zai kawo ba don Allah ba suka zama abokan dambona. Ka kaman Allah ji kan ɗan shago. Shi ma tun ina kama shi ma ina bi na da gudu. Ina guduwa da ƙarfi na kawo ma ya muke ma da mu da shi. Na abokin nan mun shi. Kamar su Samson ƙanin Yemi, kamar su Marigayi Allah ji kan rai ajiyan Filo. Allah ji kan rai shagon Lallun Guso. Da kamar ni su wallahi da muwa da mu da su tun ƙarfi na kawo.
Gaskiya dan Sama'ila, da yawa mutane za su yi mamaki da wannan zarra da ka hau, kuma har yanzu gashi kai kana yin damben. Wasu da yawa Allah ya musu rasuwa sun bar damben, wasu kuma suna nan sun haƙura sun bar dambe. To dan Sama'ila, kai yanzu misali gashi shekarunka ba da yawa ba, kuma da yawa wasu a damben su ne ma kallon kamar damben kamar ya zo ya taho gangarewa ne, tunda ana ganin babu ƙarfi a jikinka. Amma me Sama'ila yake gani da wannan?
Gaskiya ni ba ga Allah wadan ƙwaya mai gida. Wallahi dambe ko da waye ko da bagan waye, wallahi ina iya faɗuwa ɗaya ce bana tsoron faɗuwa. Saboda menene mai gida? Ba dan ba aka fi ni iya ba. Dambe din da ake bautuwa dambe, wallahi na bautu. Ba abin da ban iya ba da kawai a gwada mun lokaci daga roƙon Allah, amma wallahi kowa ya mai dambe da shi.
Yanzu akwai ƙungiyoyin dambe kamar yadda ka faɗa, kun yi wahalhalu da yawa wanda a lokacin kuna tashi kun yi ƙoƙari, kowace ƙungiya za ka ji ana a nemo su ɗan Sama'ila Shagon Alabo da waye da waye da waye, wanda kuka yi ƙoƙari. Yanzu gashi wanda ana ganin cewa abubuwa da yawa suna zuwa kamar na wasannin dambe na ci gaba a harkar wasan dambe. Me fatanka da ƙungiyoyin damben Najeriya?
Gaskiya fatan da ƙungiyoyin Najeriya duka, ban cire ma kowa guda ba. Gaskiya ƙungiyoyin Najeriya, ku taimaka ku haɗa kai da mu tsofaffin 'yan damben nan da kuke mana kallon tsofaffin dambe. Ai da kun da mai koyi da mu, ko ba haka ba? Kuma da duk da ake yi kuka ce mu zo za mu zo. Tsakanin mu da ku ba cin amana, ba mu ci amana ku ba. Ko ba haka ba? Mu yanzu ƙaruwa ta zo.
Dan Allah dan Annabi, in muku na fi ku ya uku ya fi mana ƙungiyoyi. Dan Allah ku duba irin sanin mu, su suwaye, su da wani kakarina, su samu sun ƙanin yami, suwaye duk ga su na arewa, su kuda duk ga mu nan, su shagon mada, su bahagon su an maciji, su kwadawa, su wa duk ga mu nan muna da yawa. Ko ba haka ba? Gaskiya ƙungiyoyin dambe, dan Allah dan Annabi, ba dan alin mu ba, dan Allah kuma na ban tabbata mu ma sanin muke lokaci mu ma mun san daɗin abin da mun san wahala abin tan. Kuma yanzu ba ya damben da suke sai mu ba mai gida. Su wani ne suna ganin kamar damben ta suke mu ne, kuma ba haka ba ne. Dambe mai gida, in kana dambe kana duka ɗa shikenan ake ɗan tashe. Kuma ba haka ba. Amma mai gida ko damben da ɗan tashe ma zai iya yi, wani wanda ba zai iya yi ba ya kalla. Saboda dambe mai ake so faruwa ce. Dama dambe duk wanda ya ruwa dama ya ta zuba. Ko ba haka ba ne? Amma mai gida, abin da nake nema da masoyanmu da duniya gaba ɗaya, dan Allah dan Annabi, a yanzu inda kuka gani girma nan fa kama mu kuma gurin taimaka mana mu samu, saboda yanzu dambe ta ci gaba, ta samu ƙaruwa. Da can da ba can da gaskiya mun yi wahala, mu kuma muka dambe, gaskiya mu muka dambe.
Ka ce yanzu dai a cikin kashi 10, kashi 5 ba ma damben ake ba yanzu, tunda a da wahalar da kuka ce yanzu babu ita ma.
Gaskiya yanzu a cikin kashin 10 mai gida ba wani gasin ta zuwa a fara. Wallahi Allah da in aka yi dambe mai gida, wallahi da kai da abokin nan mun kama Allah Allah kuke ma wani mai buge wani kawai. Allah Allah kuke ku fa dabbun ba kisa ma ana gaba ya kun koma. Amma yanzu damben yanzu ga yaro ma yaran yanzu sun yi turmi ɗa, sun yi turmi biyu, an ba su ruwa, an ba su kuɗi. Sai mutum ya yi minti 3 ma ya huta, sannan zai dawo.
Zai dawo.
Zai dawo kuma shi na dan dambe da shi.
To masu kalmar sauraron mu, kuna jin mu da ɗan Sama'ila, wato na shagon Alabo, wanda muka tattauna da shi tsawon lokaci. Ɗan Sama'ila, akwai iyayen gidanku da yawa kamar su Bana, wanda ma ana ma kirari da ɗan Sama'ila na Bana. A me za ka gaishe da wannan iyayen gidan naka wanda yanzu haka dai za su ji mu da kai nan da wani lokaci a faɗin duniya?
Gaskiya ni alhamdulillah, duk duniya Allah ya gani, kowa ya sani, kowa ya sani ɗan Sama'ila na Bana. Allah gata na, Bana gata na, da kuma iyayen gidana, da kuma sun kamar mai gida Aminu Cuwa-Cuwa, duk ga su nan, kamar su mai gida su Caman, duk ga su nan. Wallahi duk su ne iyayen gida, su ne gata na, Allah gata na. Saboda wallahi Allah ɗan dambe mu samu biyayya, inda ka samu biyayya babu da mutum ba zai ma ba. An ce uban wani ba tambaya, duk ƙarya ne. Ga kamar su ga su Alhaji Tanko, su ga su Sarki ɗan Isa, duk ga su nan, wannan su ne iyayen gidanmu. Ko ba haka ba? Wannan inda akan kuɗi ne, ko ya wallahi ko ya su iya mana. Wannan ba za mu iya manta da su ba. Aga Allah sa mini mai anguwa, sa Alhaji Sarki ɗan Isa, sa Alhaji Tanko, su mai gida Bana, su mai gida Aminu mai anguwa.
Gaskiya ne. To yanzu masu kalmar sauraron mu, kuna jin mu dan Sama'ila na shagon Alabo, dan Sama'ila na Bana, wanda muka tattauna da shi tsawon kusan minti 20 wanda muka tattauna. To kun ji da kukan dan Sama'ila wanda yake yi a faɗin duniya, yana cewa dan Allah dan Annabi, ba dan su ba, ƙungiyoyin damben Najeriya ku agaza musu, ku taimaka musu da ƙoƙarin da suka yi muku a baya. Su ma sun yi yaƙi, saboda haka yanzu in harkar ci gaba ta zo a dinga sa su a ciki, za su iya. Ba za su iya ba, tunda shekarunsa duka duka ba su kai a ce ya bar damba ba, sai dai a ce lokaci dai baya yi da su. To amma da Allah dan Annabi yana roƙo ƙungiyoyin damben Najeriya ga baki ɗaya, bai ƙyale kowa ba, duk ya muku fatan alkhairi, amma ya ce dan Allah ku dinga kula da su, ku taimaka musu, su ne suke damben yanzu. Dambe dai gashi nan ne ana yi. A ɗan Sumaila, a ƙarshe me za ka ce?
Ni yanzu mai gida abin iya cewa, ni irin ce alhamdulillah, amma dai masoyanmu, dan Allah dan Annabi, duk wanda muka ma laifi ko can baya, Kun san 'yan dambe ba ma 'yan dambe ba, dan adam agazi ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Dan adam ina yin laifi bai sani ya kuskure bai sani ba. To duk wanda na ma laifi, dan Allah dan annabi ya yafe mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ni mai gida na kawo damuwa ta saboda mai gida na duba yanzu mai gida da aka yi dambe aka yi wada, amma yanzu kuma arziki ya zo cin abin.
Ya zo a damban.
Ya zuwa damben. To ni abin da ke ban mamaki mai gida, abin da ke ban mamaki amma kin abin da nake kullum ina zo na kullum mai gida in dinga cewa to da Allah Allah tun da mana sana. Amma kuma na gama gida sanan yanzu kuma an fara samun ƙaruwa a ciki, amma kuma mun da muka yi wahala can ba yanzu an manta da mu. Yanzu ba mata mu ake ba, ta wani sa ake. To mun aure ke mamaki, to ni mun san me laifin da muka yi ba shi yasa. To saboda an ga ba mata shi ne shi yasa.
Tashi ba kwa tashi lokaci ba yayi da ku.
Eh, lokaci ba yi da mu.
Shi sa haka kake ƙara roƙon su, kake cewa da kowa da kowa dan Allah a juyo a tuna da ku, a tuna da Aliyu irin ta da, ko ba ka ba Ismail Shago Alabo?
Gaskiya ne wannan Gaskiya ne mai to ni wallahi bai dan ba dan ban duk wallahi duk sanin mu ba ya dan ba sakin saye ba, kawai da lokaci suke su kawai lokaci ne kuma muka daina yi ga mu nan da ba ya dan, amma wallahi mai gidan da mu samu kula wallahi Allah sai abin da muka yi can ba mun Allah da sai Za mu iya yin shi.
Za ku iya yin sa. To, masu kallon da sauraron mu, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar mu TV. Kamar yadda muka tattauna dan Ismaila na shagon Alabo, kamar yadda nake ƙara gaya muku, muna sai da shaddodi da takalma masu kyau, kuma muna yin aikin POP da screening da fenti. Akwai maganin sanyi mai kyau, wanda maganin sanyi nan Allah ya soya da idan ka daure ka samu wani maganin sanyi, insha Allah rabi ka sha, za ka ji daɗi sosai, kuma ba tsada ne da shi ba, ₦200 muke sai da shi. Idan ma ka sa son guda uku za mu baka, ₦500 za mu baka. In Allah da duk inda kake, in kana so za a iya tura maka wannan maganin sanyi. In dai ka sha sai ka kira mu, insha Allah muna so ka sha wani maganin sanyi ka taba ka ji daɗin shi, saboda in dai ka sha wannan maganin Allah da duk wani sanyi da yake mara ka ya daskare, in Allah da zaka fitsarar da shi. Kuma mu ne muku fatan alkhairi insha Allah rabbi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu. Dan Ismaila na shago Alabo, mun gode.
Ta.